Ka yi tare baya. To. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين, نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, yau muna ɗai ga watan Ramadan, wata na tara, hijira ta manzon tsira manzon rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda ya daidai da 23 ga watan uku miladiya haihuwar annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2023. Wato 23 ga watan uku shekara ta 2023. Masha Allah, wannan mutabaka ta zo daidai da lissafi. To ‘yan uwa, kamar yadda muka sani, a shekarun da suka gabata kusan shekara an kai biyu ko uku ba a yi tafsiri a nan masallacin Imam Malik ba, tun daga lokacin da coronavirus ta zo muka dakatar da yin karatu a nan, wato wannan masallaci na Imam Malik a karatun watan, a karatun azumi. To yau da gobe dai Allah subhanahu wata'ala ya sade gashi an sake dawo da tafsiri a wannan masallaci, masallacin Imam Malik da yake nan wadata, duka wato kwanakin Ramadan insha Allah ta'ala daga ƙarfe 3 na marece zuwa ƙarfe 4 na marece za mu rinka gabatar da tafsiri in Allah ya so tsawon kwanaki 27 da muka saba in Allah ya ba mu iko. To, dama da tafsiri na sati-sati da na Ramadan muna ɗorawa ne, ba mu rarraba tafsirin ba. Da haka a tafsirin da muke yi na sati-sati mun tsaya ne a aya ta 26, zuwa daga aya ta 27 zuwa aya ta 28 a cikin Suratul Tauba a shafi na 191. Shafi na 191, page ko page. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan ayar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar, kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Alaramma ya ayyuhal inji Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام
To, malam mai at-tahrir wa tanwir tafsiri ne wanda yake kula da alaka tsakanin ayoyin Alqur'ani, shine wato Ibn Ashur. Wannan ayar in ka zo ƙarƙashin ta zaka ga ya kawo bayanin ya ayyuhal ladina amanu, inda Allah subhanahu wataala ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, innamal mushrikuna najas, su mushrikai najasa ne. Bayani ya gabata, waɗansu malamai sun ce najasa ce hissiya, ma'ana in ka taɓa su sai ka sake yin alwala, ko kuma ana najasa ce kamar irin yadda fitsari yake. Amma zance mafi inganci, mushrikai nan abin da ake nufi da su najasa ce mi ma'anawiyya, wadda ba a gani, domin shirka datti ne wanda ke cikin zuciya. Shi yasa Allah ya kira gumaka datti, fajtanibur rijisa min al-awthani wajtanibu qawla zur. An gane ko? To dan haka shirka najasa ce. To wannan shi ne abin da ake nufi, domin idan muka ce mushrikai najasa ce hissiya, to ya zama to duk lokacin da ka gaisa da kafiri kenan sai ka je ka wanke hannunka ko sai ka sake alwala. Ina fata ana fahimta ta. To kun ga kuma ba haka ake nufi ba. Ko kuma misali a ce mutum ya je Turai, suna ɗaki guda da shi da kafiri, suna kwana misali a saman mu ce gado guda, kenan duk lokacin da suka kwana kenan ya kwanta tare da najasa, kaga dole sai ya sake wata alwala. Kaga wanda yake rayuwa a Turai idan aka ɗauki wato najasa ce hissiya, kaga za a samu matsala. Amma zance mafi inganci shine wato ana nufin najasa ce ma'anawiyya. Mun fahimci wannan ko? To sai Ibnu Ashur ya ce da Allah ce innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha, kasu kusanci masallaci mai alfarma. Shine wato sai ya ce wannan aya tana da alaka da ayoyin da suka gabata na nuna cewa ana son a ƙara ƙarfafa bayanin cewa ana son a nisantar da mushrikai daga masallaci mai alfarma. Wato tun daga farkon sura in kun dibi abin da ake akan shi, yadda za a kuntata musu lokaci, yadda kuma za a kore su daga harami. Domin shi harami idan muka duba wuri ne na tauhidi. Annabi Ibrahim shi ne ya gina Ka'aba ko? Lokacin da gina ta akan me ya gina ta? Akan tauhidi. To mushrikai da suka zo sai suka kawo shirka, to kuma sai suna iddi'a'in su akan addinin Annabi Ibrahim suke. Shi yasa kuke ganin waɗansu su ce ai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo a Makka, bayan ya ce Makka da yaƙi, shikenan sai ya ruguza gumaka. Ma'ana kenan bai mutunta su mushrikai ba, ai ababen bautar su ne. Sai aka ce a'a, su waɗannan ababen bautan asalin su na shirka ba Annabi Ibrahim yi su ba, Annabi Ibrahim shi da tauhidi ya zo. Kenan kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mai da Makka ne akan mi? Akan asalin abin da shi Annabi Ibrahim mai ɗakin ne ya gina na wannan ɗaki. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ibrahim akan tauhidi yake. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Don haka ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya maida ta ne akan wannan. To yanzu hanya ce kuma ta anisantar da su, an kuntata musu lokaci na kai da kawo, wanda ya alama ce ta musulunci zai ci nasara, tunda wanda duk zai kafa baka doka ya ce dole sai ka bi, ma'ana kenan ƙarfi yana gare shi. Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna Allaha mukhzil kafirin. To sannan Allah yayi bayanin cewa bai dace mushrikai su rayar da ɗakin sa ba, rayarwa ko ta ginawa ko kuma rayarwa ta mita ibada. Ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fin narihum khalidun. To yanzu sai aka zo karara, yanzu ba zancen su rayar da masallacin ba, su yi kusa da masallacin ma ba a yadda ba. Ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al masjidal harama ba'da amihim hadha. Mun fahimci wannan. Shi yasa sanin alaka tsakanin aya da ayoyin da suka gabata ilimi ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma wannan malamin at-tahrir wa tanwir gaskiya ya samu dacewa a cikin wannan fage a cikin tafsiri. To sai Allah ya ce fala yaqrabu al-masjid al-haram, kasu kusanci masallaci mai alfarma. An gane ko? Wannan kuma malamai suka tafi cewa kenan masallacin Makka ake nufi. Waɗansu daga cikin malamai suka ce nan a'a, haramin Makka ake nufi, domin haramin Makka daban, masallacin Makka daban. Shi garin Makka gaba ɗaya yana cikin haramin Makka ne. Harami na Makka yana da iyaka gabas da yamma, kudu da arewa. Ina fatan kuna fahimta ta. Wanda ya je Makka zai ganin akwai inda ake sa alama ta dukhulul haram. Wannan wuri shine wuri mai alfarma. To malamai suka ce haramin gaba ɗaya an hana mushrikai su shige shi, ba wai masallacin kawai ake nufi ba. To kuma mun tattauna akan wannan mas'ala, waɗansu malamai sun tafi cewa wato kenan Wannan haramin kawai na Makka ake nufi, ko waɗansu tafiya masallacin Makka? Waɗansu malamai suka ce a'a, haramin Makka da na Madina, tunda ita ma Madina tana da harami. Ina fata an fahimce ni. Waɗansu malamai suka tafi cewa to haramin Makka da na Madina, amma masallacin Makka da na Madina hukuncinsu yana tabbata akan mi sauran masallatai, domin idan an hana su su shiga masallaci na Makka ko na Madina, don mi ne? Don yana ɗakin Allah. Wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada. To hukuncin su zai tabbata akan kowane masallaci. Bai halatta ba mushriki ya shiga a wani masallaci, kuma bai halatta ba a ce shi zai gina shi, sai dai in ba yadda za a yi a gina masallacin sai su. Don kaga suna ba da fatawar cewa ai suna iya kowa gyara ko wani abu. A'a, idan babu yadda za a yi, akwai wata na'ura sai kafiri zai iya gyara ta. To shi harami ma malamai sun hana kwata-kwata, sun ce ba a yadda ba. Ina fata an fahimce ni. Akwai dai bayanai daban-daban, ka duba cikin littattafai, misali al-Iklil fi istinbat at-tanzil na Imam Suyuti, kuma ka koma cikin tafsir na Imam al-Qurtubi, al-Jami' li ahkam al-Qur'an, ya kawo mas'aloli daban-daban. Sannan kuma ka duba ma cikin littattafai da aka rubuta akan ayatul ahkam, littattafai masu yawa, zaka ga hukuncin da malamai suka yi. Don haka dai bai dace ba a ce sun kusanci masallaci mai alfarma, sai in dai sun kasance akwai wata lalura. Waɗansu suka ce in bawanka ne, an gane ko, idan musulmi yana da bawa zai iya shiga cikin harami, amma malamai sun da'afar da wannan. Har da hadisi da ake kawo wa na Jabir, waɗansu malamai suna ganin wannan hadisi mawqufi ne akan Jabir dan Abdullah, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai inganta ba cewa bawanka idan ka zamanto wato Ahlul kitabi ne ko kafiri ko mushriki, musulmi yana da bawa zai iya shiga cikin harami. Wasu na ganin wannan hadisin dai bai inganta ba, wasu sun da'afa shi, musamman Ibn Kathir ya da'afa shi da kuma sauran waɗansu malamai. Ina fata an fahimce ni. To sai Allah ya ce wa in khiftum ailatan ba'da amihim hadha fala yaqrabu al-masjid al-haram, kada su kusanci masallaci mai alfarma ba'da amihim, bayan shekararsu. Waɗansu daga cikin malamai suka tafi cewa shekara ta 10 ake nufi, an gane ko? Waɗansu malamai suka ce wato shekara ta 9 ake nufi. To amma zance mafi inganci shekara ta 9 ake nufi. Domin mi? Domin amkin da ake magana kan shi amu tis'in ne. To ba'da amihim, bayan wannan shekarar tasu kenan, bayan wannan shekara ta 9 sai da mun tomi shekara ta 10 kenan. Amukin da ake magana akan shi wanga na shekara 9 ne, amma ba'dahu shine amul ashir. Ina fata an fahimci ni. Shi yasa ta nan zaka fahimci wato mas'ala din, dan wasu suka ce shekara ta 9 ake nufi, ta 10 ake nufi, amma zance mafi inganci shekara ta 9. Ba'da amihim hadha, bayan shekarar su wannan hadha, shi hadha menene yake nufi? Yana nufin wannan ko ismul ishara. To ita shekara ina take balle har a nuna ta? Eh, shi na ake ce ma to al ishara ila al hadir fi dhihni. Kai hattara, abin da ƙwaƙwalwa tana iya hararo shi shine an ka ce maka haza, ba wai ran ga wani ga shekara can baka ce haza. Al ishara ila al hissi wal ishara ila shay al ma'nawi. Mu kawai abin da muka ɗauka da an sai a ce haza. To ai shi haza wani lokacin abin da ake nunawa ana ganin shi, wani lokacin kuma abin ba a ganin shi. In ka ce am shekara, kai ka taɓa ganin wanda ya ga shekara ya ce haza? Kuma na am sai mun yi hattara, namiji ne da yaren mi, da yaren Larabci, amma da Hausa shekara mace ce. Shi yasa in nace haza ban ce hadhihi ba, saboda su a Larabci am matsayin muzakkar yake lafzan. Ba'da amihim hadha, bayan wannan shekara tasu, kada su kusanci masallaci mai alfarma. Kenan an ba su lokaci takaitacce. Wa in khiftum ailatan, in kuma kun ji tsoron aila, aila shine talauci. Mun yi bayani kan wannan kalima, ta'ala ya'ulu da ala ya'ilu, ana gane ko? In an ce ala ya'ulu abu ya karu, ala ya'ilu kuma iyalan ya ɗauki nauyin abu. Akwai dai tasrifi daban-daban, kana iya kuma cikin littafin lugha. In kuna jin tsoron ailatan talauci, khiftum, asalin shi to khafana, ya kamata a ce khaftum. To me yasa an ka ce khiftum? Saboda ba fa'ala ba ne asalin shi, khawifa ne, yakhwafu. To duk fi'ilin da afa'ila in ya zamanto tsakiyar shi akwai mu'tal, to wannan wasali na harafin da an ka shafe khawifa, wato fa'ila, sai a maida shi zuwa ga harafi na farko. Kenan asalin shi kasrar da akan wawun ita ce an ka maida kan kha'un, shi yasa ba a ce wa in khaftum ba. Za ku ga da yawa daga cikin Larabawa saka iske khaftum suke cewa, alhali ko kasra ce. An gane ko? Wa in khiftum ailatan, Allah ce in kun ji tsoron talauci, fa sawfa yughnikumullah, da sannu Allah subhanahu wata'ala zai wadatar da ku, min fadlihi, daga falalarsa, in sha, in Allah ya so. Kaga wannan yana nuna Allah ba a sashi a ci da tashi abin da bai yiwuwa ba, sai ce in kun ji tsoron talauci. Malamai suke cewa to nan Allah bai zarge su ba Ai tsoron talauci ya kamata a ce tunda sun san akwai Allah, Allah yana nan, kuma sahabbai na ake magana akan su waɗanda sun fi kowa imani cikin wannan al'umma. To ya za a yi a ce suna jin tsoron talauci? Ina fata an fahimce ni. Sai malamai suka ce a'a, tsoron abu in akwai asbab na zahiri to ba laifi. Ban san ko mun fahimta ba. Yanzu misali a ce an zo da makami ana halbe-halbe sai ka ji tsoro, ba laifi, wanga tsoro ne tabi'i, asbabu ne Allah ya sanya. Don haka wannan ba wani tsoro ba ne wanda za a ce a'a, abin da tsoron da ba a yarda da shi ba, tsoro wanda ya saba mu shari'a, ko kuma tsoro wanda ba wani abin tsoro kuma ka ji tsoro, to wannan kuma ka zan rago kenan. Ko kuma tsoro wanda bai dace ba da shari'a kuma ka je ka yi shi. Yanzu misalin kun ga waɗanda suke da bokaye da malaman duba, mafi yawanci cikin tsoro suke. Sai a ce da ya ga yanzu da ya fito ya ga bakan Musa, mu ko mu ce mage don wani mage sani, kawai sai ya koma ya ce, sai ya koma cikin gida ya buga mai ce, ranka ya daɗe fa, na ga wata bakan Musa tun bakan Musa mi kuma. Ina fata an fahimce ni. Eh? Hatta da Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al musulmi, da aka tambaye shi an ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-kalbul aswadu shaytan, ya ce to an ka tambaye shi to in ya zumunto Musa ce al-qitatu sauda, ya ce a wannan nasi bai tabbata akan ta ba, kinnan ba a kiranta shaytan tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al-kalbul aswad ya ce. To tsoro irin wannan na shirka shine abba a yadda da shi ba. Amma tsoro na al'asbabu zahira, wa in khiftum ailatan, in kun ji tsoron talauci, ai su suna da imani, ba mu kwatanta imanin mu da imanin sahabbai, ko ba haka ba? In ba yan shi abu da a cikin ruɗu. To ya Allah ya ce musu wa in khiftum ailatan, in kun ji tsoron talauci, sai malamai sun kace nan saboda al'akhdhu bil asbab, domin kafirai su suka fi yawa, kafirai su ne ke zuwa suna kawo wa kaya, ko ba haka ba? Ana samun abubuwa. To yanzu idan suka daina zuwa sai musulmi suna ganin to ai mu ba mu da kayan da za mu samu, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza. To kaga Allah bai zarge su ba, sai Allah ce to fa sawfa yughnikumullah, Allah zai wadatar da ku min fadlihi, da falalarsa. Malamai suka ce Allah ya wadatar da su ta fuskoki daban-daban. Allah ya sa ƙasar Ta'if misali ruwa sun sabka ana yin abinci, mutanen Yaman sun samu ruwa ana samun abinci a kawo, an gane ko? Kuma Allah ya ba su jizya, gashi nan jizya za ta zo, qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yaduna dinal haqq min alladhina utul kitaba hatta yutul jizya. Ita jizya ma ai nau'i ne na falala Allah da Allah subhanahu wataala ya ba su. Almuhimmu dai Allah zai buɗe musu kofofin arziki. Kenan kofofin arziki ga hannun wa suke? Ga hannun Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah bai zarge su ba. Da haka idan kaga mutum yana kasuwanci kakka ce yayi shirme, a'a, wanda ya zamna ya ce a bashi wuridin da kuɗi za su sabkowa cikin ɗaki shine ya hayaniya. Domin ba a yarda ba a ce ga wani wuridin za a baka kuɗi su zo, amma an yarda kai kasuwanci. Al-akhdhu bil asbab la yunafi tawakkul ala Allah. Al-akhdhu bil asbab, al-akhdhu bil asbab la yunafi tawakkul ala Allah. Annabawa sun yi imani da Allah, sun fika imani, kuma sai sun kai riko da asbab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yaki, ya sa sulke, ko ba haka ba, na yaki, ya riƙe takobi, ko ba haka nan ba ne? Sahabban shi in an halbo shi lokacin su kare, wannan duk akhdhu bil asbab ne. Ai an san in Allah ba shi kariya zai samu kariya. Lokacin da ya hijira ta Madina, ko ba haka ba, ai a ɓoye ya tafi, ai yana da imanin da zai cewa zai bayyana mutane su halakar da shi, amma a'a. To shi yasa masu da'awa matasa muke kira zuwa gare su, ko kuma masu mulki waɗanda suke jagoranci, ko musulmi wanda yake jagoranta wani aiki na musulmi, wauta ne ka zo ka yi taron 'yan jarida ka faɗi sirrin mashru'in da ake aikatawa. Muna da tsari wanda muke so mu yi mu sonce maka sai ka je ka faɗa a fili ka ce a'a ni ban tsoro, a ba tsore abba kai ba, sai dai ka yi shirme, tunda in sun ka san wannan hanyar za su ɓata ta. Sai dai ya zamanto kana iya ka faɗa ba haka nan ba ne saboda su ji in sun ta yi ɓatawa sai a gane to wane da wane da wane dama 'yan ɓannara. Ina fata an fahimci ni. Ka san wani in ya tashi sai ya ce maka ai zan yi kaza, shikenan sai ya gani da ka je ka bata dama ba yi zai yi ba, sai ya ce to ka gani, ka ga yadda ake yi. To ya kamata mu zamanto muna da wayo mana, su ba sa faɗa muna asirin ƙasashen su. To shikenan sai mu zo kawai koko mu ce zabu da awa sai mun yi kaza, sai mun yi kaza. A abin da shari'a ta ce a bayyana karar a bayyana, kuma akwai abin da ko gaskiya ne ma ba za ka iya bayyana shi a wani lokaci ba. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake a Makka, ko ba haka ba, yake a Makka yana da'awa, karatun Qur'anin ma akwai lokacin da baka iyawa. A ɓoye ne ake karatun Alƙur'ani, a ɓoye an ka musulunta, amma da musuluncin ya kafiya suka yi da shi. To amma wani sai ka ji ya ce dole sai mun yi kaza, sai mun yi kaza, sai ka je ka faɗa makafiri yadda zai yi ya kware musulunci. Wannan ba kai da'awa ba. Ina fata an fahimce ni. Aqidar mu dole mu faɗa mu musulmi ne, dole mu kare addinin mu, amma khutta ta wadda za mu yi, alharbu khud'a, yaƙi dan yaudara ne. Bai dace ka zo kawai ka faɗi yadda musulmi za su yin kaza ba, shikenan sai su jiya sai su bi wannan hanya, su bi wannan, su wannan, wannan shi ne ke babu wahala. Da kuma munafukai daga cikin musulmai waɗanda suke zuwa suna kai ma wato turawa labarin mu yadda za mu shirya mu abun ga. Amma dai duk yadda ta kai ta kawo, addinin Allah shine zai ci nasara. Allah ya taimake mu.
Fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha, inna Allaha alimun Hakim. Haqiqa Allah alimun, masani na, hakimun, gwanina. Me yasa wato kamar ayat ta kare da waɗannan ayoyin shine cewa alimun, Allah ya zancen shi masani na, hakimun kuma menene? Gwanina. Me yasa an ka zaɓi waɗannan sunayen? Hikma ta ikhtiyar hadhihi al-asma. Wannan mun faɗa cewa hakimun, alimun, Allah masani na, ya san cewa wanda ya cancanta ya bashi mi, ya bashi taimako, ya bashi nasara. Kuma Allah ya san duk hanyoyin da za ku iya samun arziki, ba ku ne kun san waɗannan hanyoyin ba. Hakimun kuma Allah shi ya san wanda ya cancanta ya bashi arziki. Shikenan, in kun cancanta Allah zai baku. A ɗai diba waɗansu daga cinku a ba su arziki mai yawa, waɗansu kuma al'umma za ta zamanto tana da arzikin da za ta wadatu daga kafirai. Wannan muhimmancin arziki a cikin tafiyar al'umma kenan. Shi yasa matuƙar ba a gina tattalin arziki ba, babu zancen ci gaban al'umma. Gaji sahabbai na Allah ce wa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha'a, inna Allaha alimun Hakim. Allah shi wadatar da mu da falalarsa duniya da lahira. Kaji Allahumma kfina bi halalika an haramik waghnina bi fadlika amman siwa, kamar da ya zo cikin hadisi kuma wanda duk ake bi bashi inda yana karanta wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa wannan zai maganin bashin sa, Allah zai biya masa wannan bashi, ya mai hanyar da zai biyan wannan bashi. Ko ba haka nan ba ne? Amma in kana da cikakken imani ka yarda da abin, ka san wani cewa shi kai mu mallaman ga mun yi tayi, mun yi tayi abin har yanzu ba a ga wani resulta ba. To tayi kai makanka resulta din, ko shekara 1000 kai in baka amsa Allah bai amsa maka, dole ne sai Allah ya karɓa maka. Sannan in kuma ko dai a baka nan, ko a yafe maka, a tunkuɗe maka wata musiba, ko a lahira a baka. Amma Allah zaka mai suwa yaron kaka ce kai ga lokacin da kake son ayi. Shi yasa da yawan masu roƙon Allah da cewa za a samun kaza a rana kaza, dole sai kaza kaza kaza, wannan duk hayaniya ce. Ina fatan an fahimce ni, wannan duk hayaniya ce, ba gaskiya ba ne. Domin Allah ba a cilastar da shi. Shi yasa suna aiki ne da tsafi, suna amfani da aljannu, sai su ce duk abin da kake so take yankin za a yi. Allah ake ce ma dole duk abin da ake so sai yanzu yanzu za a yi. Fa'alun ne lima yurid. Dan haka tabbas ba Allah aka roƙa ba, aljannu ne aka yi aiki da su. Allah kai mu da tsari. Allah mu je aya ta gaba. Qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Na'am, ga al'ada muna zan fassara wannan wato kalmomin waɗannan ayoyin da mi da tafsiri na Jalalaini, saboda shine tafsirin da ya fi shahara a yankinmu, ko ba haka ba, da shi da tafsiri na Raddul Azhan kamar mukhtasara ne waɗanda bayanin su ana abin nan. To idan muka diba a ƙarƙashin aya ta 29 yake cewa qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ko yaƙi waɗanda ba su yi imani da Allah ba kuma ba su yi imani da ranar ƙarshe ba, ko ba haka ba, wa illa la'amanu bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, in ba haka ba da sun yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin me abin da yake son ya nuna maka a cikin aƙidar su Yahudawa da ake magana na ahlul kitab da su Kiristoci, ba wai ana nufin ba su yi imani da Allah da ranar ƙarshe ba, a'a, a cikin addinansu akwai imani da Allah, a cikin addinansu akwai imani da ranar ƙarshe. Amma me yasa Allah ya ce ba su yi imani da Allah da ranar ƙarshe ba? Shi na mai Jalali da ke son ya baka dalili, ko mu ce tafsirin Jalali tun da Imam Suyuti ne da Imam wato Al-Mahalli nan wato ɓangare ne na Imam Suyuti. Wa illa la amanu bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, da imanin su na gaskiya ne da sun yi imani da mi, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda ba su yi imani da shi ba, to imanin da suka yi da Allah da imanin da suka yi da ranar ƙarshe ya rugushi. Saboda mi? Saboda imani ba a riƙon ɗaya a bar ɗaya. In ka ce ka yi imani da Alƙur'ani amma aya guda abba ka yadda da ita ba, kai ba aya guda ba, harafi guda abba ka yadda da shi ba, ka zan mi? Ka zan kafiri. Domin dole sai an yi imanin da Alƙur'ani gaba ɗaya. Rukunnan imani ba ka ɗaukar ɗaya ka bar ɗaya. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Ka gani ba a cewa an yi imani da sashi an bar sashi, wannan kafirci ne. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina 'adhaban muhina. Walladhina amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriqu bayna ahadin minhum ulaika sawfa yu'tihim ujurahum wa kana Allahu ghafurar rahima. An gane ko? Shi yasa ya ce la amanu bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, ba sa haramta abin da Allah ya haramta da manzonsa, kal khamri, kamar giya. An gane ko? Ba sa haramta giya saboda mi? Saboda rashin haramta giya yana da alaka da su malaman wani lokacin suna shan giyar. Na biyu kuma malaman suna karɓar rashawa ga masu sai da giya, ko ba haka ba? Shi yasa da yawan su, wato da yawan malamai, abin da yasa ba su iya wa'azi kan wani abu, saboda ta nan ne ake kawo musu wata ƴar garawa. To in ya ce wannan abin haram ne, kenan wannan abin zai yanke shi, ko ya manta da Allah zai iya bashi arziki na halat. Mun fahimta? Shi yasa yanzu a Turai malaman coci ba su iya cewa giya haramun ci, ko sun faɗa ma 'yan siyasa ba za su saurare su ba. Amma me yasa ma ba za su iya faɗan ba? Saboda ita giyar tana daga cikin abin da shi ake tafiyar da tattalin arzikin ƙasashen. Abu na farko kenan. Na biyu kuma giyar a wancan lokacin manya-manyan masu kuɗi na Turai tare da sarakai na Turai da malaman Turai na coci kenan, in mun ce malaman su ai tare suke aiki kenan. In ka ce ka haramta wannan, to za a samu mi? Za a samu matsala. Shi yasa prime minister na ƙasar Belgique, an gane ko, Belgique, lokacin da za su turo le mercenaire, malaman kiristanci da za su zo su yi wa'azi a Afirka, ku diba ku ga hutubar da ya musu. Kun gane ko? Sai ya ce musu, to abin da nake so da ku, in kun zo ku yi wa'azin ku na zancen a shiga kiristanci, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Ya ce kuma giya, ku ce musu giya wadda suke yi, wadda suke fabrique en Afrique, to haramci, ba a yarda da ita ba cikin kiristanci. Amma mu wadda muka yi, ku ce musu haramci, paske muna da buƙatar kuɗin da za mu gina ƙasashenmu. Ka ka diba cikin tsarin shi, wanto babban abin da nasu na ƙasar Beljika, irin maganar da ya ma waɗannan mutane. Don haka addini wanda bai saba ma masu kuɗi ko bai saba ma wani ko wani ko wani, a'a, ita aya ta alqur'ani za a fassara abin da Allah ya ce ni ba a hankalta ma wani ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba, ko wani ran shi ya ɓace ko wani ran shi bai ɓace ba. Kun fahimta? To ba su haramta giya, shi yasa kun ganin alfasha ta yaɗu a cikin su. Allah kai mu tsari. Wala yadinuna dinal haqq, sannan kuma ba sa addini addini na gaskiya. An gane ko? Sai mun duba kalima ta alhaqqu, addini na gaskiya. Waɗansu malamai suka ce to nan alhaqqu diddul batil, shine addinin da ba na gaskiya ba. Waɗansu kuma malamai suka ce a'a, wala yadinuna dinal haqqi, ba sa yin addini na Allah, domin wato yana daga cikin sunayen Allah mi? Alhaqqu. To kaga nan kana da zabi, in ka ga dama ka ce dinul haqqi, domin alhaqqu shine diddul batil, famadha ba'da alhaqqi illa ad-dalal, haka Allah subhanahu wataala ya ce, ko ba haka nan ba? Ko kuma alhaqqu na ana nufin Allah, ko kace suna yin addini addini ba na gaskiya ba, addinin ƙarya ne, addinin bogi. Ko kuma a'a, addini wala yadinuna dinal haqq, ba sa yin addini na Allah, ma'ana ko sun ce addinin su na Allah, to ƙarya ne, saboda an cakuɗa ƙarya ne da gaskiya. Kenan shi kuma Allah sunan shi alhaqqu daga cikin sunayen Allah. Zalika bi anna Allah huwa alhaqqu wa annahu yuhyi almauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. Allah shine shi alhaqqu. Sannan kuma alhaqqu diddul batil, fa madha ba'da alhaqqi illa ad-dalal fa anna tusrafun. Duk wanda ka fassara yayi. Ba sa addini na gaskiya domin addinin su ba na gaskiya ba ne, addini na boge. Ba sa addinin Allah domin sun hada na Allah da nasu, sun cakuɗa, sun sa ƙarya. Wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu min al kitab wa ma huwa min al kitab wa yaquluna huwa min indillah wa ma huwa min indillah wa yaquluna ala allahi al kadhiba wa hum ya'lamun. To sannan ya ce wala yadinuna dinal haqq, ya ce athabit an-nasikh li ghayrihi, addinin da ya tabbata annasikh li ghairihi, wanda ya shafe sauran addinai, min al-adyan, na addinai. Mun faɗa cewa wannan magana da mai jalali ne ya faɗa nan tana buƙatar gyara. Ba a cewa addinin musulunci ya shafe addinai, a'a, shari'a ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ita ce ta bambanta da shari'ar sauran annabawa. Amma addinin musulunci tun daga Annabi Adamu har zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam dukkan su addinin musulunci suka yi. Wannan mun faɗi wannan, yana da kyau ɗaliban ilimi sai ka ya ce ai addinin annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya shahi sauran addinai. Kai, shari'a ake nufi tashi, ba wai addinin ba, addinin guda ne, dukkan annabawa musulmai ne. Ina fata an fahimce ni. Da haka wannan magana da ya faɗa ya ce wa huwa dinul islam, shine addinin musulunci. Wannan magana da ya faɗa tana buƙatar mi? Tana buƙatar wato abin nan nata. Wani zai iya cewa to ai shi bai yadda ba da cewa mi, cewa addinin musulunci shine addinin annabawa, domin an ce yahudanci addinin Annabi Musa, kiristanci addinin Annabi Isa, a'a, dukkan su musulmai ne. Ayoyi ne ba ma hankalta ba, za mu dan faɗi waɗansu daga cikinsu saboda kafa hujja. Annabi Nuh, Allah ya ce watlu alaihim naba'a Nuhin idh qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati Allah fa'ala Allah tawakkalt فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين. كاجا النبي نوح مسلمين. النبي إبراهيم مسلمين، إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Annabi Yusuf ma musulmi ne. Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fi ad-dunya wal akhirah tawaffani musliman. Annabi Musa musulmi ne. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Annabi Dawud da Yaqub, annabi Yaqub da ƴaƴansa musulmi ne. Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. النبي سليمان musulmi ne. Lokacin da ya tura sako zuwa ga Balqis da kuma tan musulunta, magana biyu: Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Kaga tace ni da kaina na mi aslamtu ma'a Sulaiman, ba tace li Sulaiman ba, don al-islam na Allah ne. Aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Ba wani annabi wanda ya zo da yahudanci ko wani abu, duk ƙarya ce. Annabi ma Isa shi kanshi Allah ya faɗa, falamma hassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi anna muslimun. Kaji abin da ya tabbata. Da haka duk wanda ya zo ce maka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi zo da musulunci, kace akramaka Allah, ba na rena da kai ba, amma wannan magana tana buƙatar gyara. Ya saba mazahirin abin da Alkur'ani ya zo da shi. Duk annabawa musulunci suka zo da shi. Duk wani abu da kaji an kirkira, suna suka kirkira abin su. Mun fahimci wannan. To kaga kuma wannan Imamu Suyuti babban malami ne, babban mai rubutu ne. Ba wai dan mun fi Imamu Suyuti ilimi ba. Wani lokacin wani abu ne wanda kawai zai zo maka saboda kana jin ana faɗa, hankalinka bai gane cewa akwai kuskure ba. Da ka kwantar da hankalinka da zaka iya gane cewa akwai kuskure a ƙarƙashin wannan. Mun fahimci wannan da kyau. To wannan shi ne abin da nake cewa. To sai ya ce min alladhina utul kitaba, mai Jalali ne shina bayani kenan, ya ce bayanun lil ladina, kenan bayani ne na da anka ce min wagga bayaniya ce, tana bayanin alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. To su ne min alladhina utul kitaba, su ne waɗanda an ka ba littafi ba su yi aiki da littafin su ba. Domin ba ana nufin ba wato min alladhina utul kitaba waɗanda za a yaƙa daga Ahlul kitabi, a bar waɗansu a yaƙe wasu. Kun fahimci abin da ake nufi? Domin an ka ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi. To su waye su? Min alladhina utul kitaba, ba sashen Ahlul kitabi, dan duk Ahlul kitabi wanda ba su yi imani ba ayyaka su za a yi. Kenan min ba ta iya zamantowa tabi'idiyya, sai dai ta zamanto mi? Ta zamanto bayaniya. Min tana iya ɗaukar ma'ana fiye da 10. Shi yasa muke kira zuwa ga ɗalibai, kakka zo kawai ka ɗauki tafsiri ka ce a za ka a'a, min ma'ana ta fi 10 wanda take ɗauka a larabci. To kaga nan kaji an ce min tabi'idiyya, min bayaniya, wani sai ce duk shirme ne. Kai ba shirme ba ne, tsaya kai karatu. Ko ba haka ba? In baka san wannan ba, Qur'ani ma ba za ka gane ba. Ka daina ba kanka wahala, ka yi haƙuri, ka nemi ilimi, ka ginu, sannan ka yi da'awa. Kad ka zabu da ka ce ka zan malami, ka ce kowa jahili, daga baya kuma baka iya zuwa kai karatu, zaka sai ka mutu jahilin. Allah kai mu tsari. Min alladhina utul kitab, kenan min bayaniya ce daga cikin waɗanda an ka ba su littafi, ai al-yahudu wan nasara, wato su ne Yahudawa da kuma nasaru kenan. Hatta yu'tul jizyata, har sai sun ba da jizya, al-kharaj al-madrub alaihim, wato haraji wanda an ka buga musu. Haraj, kaga nan da malam Bahaushe ce a kawo haraji, ashe kha'un ɗaya ta yi mai sa ha'un. Haraj daga abin da ana fitar da shi ne ai daga dukiya. Am tas'aluhum kharjan fa kharaju rabbika khair, ko ba haka ba? To al-kharajul madrubu alaihim, haraji wanda ake buga musu kulla amin, a dukkan shekara. An yadin, ya ce to halun, hali ne kenan, munqadina kenan hal. In an ce an yadin, kaga ai aljar wal majrur ka gani ko? Ina mai jin larabci, an ce hal sai a ce jaa Muhammadun rakiban, sai a ce rakiban hal, ko ba haka nan ba ne? To asalin hali yana zuwa mi? Yana zuwa da mi? Da fatha, mansub ne ko?
To an yadin gashi kuma jaru wal majrur ne, domin an, ko ba haka nan ba ne? Harful jarri na ko tufidul mujawaza da sauransu. Yadin jaru wal majrur, yad wato ismun majrur wa alamatu jarrihi al kasratu adh-dhahira ala akhirih, ko ba haka nan ba ne? To magana ta riga ta kare. Ko kuma al ya'ul muqaddara ala abin nan, ya'ul muqaddara, domin an yadin wato an yadiyin ne kenan, al ya'ul mahzufa can da ake kaddara ya'ul. To shikenan gashi dai jaru wal majrur na kuma an ce hali. Mai jin na Hausa ya ce kai wanga mallami yayi shirme, tunda bai ce rakiban ba, ina fatahataini, dama an ce alhalu mansub, ko ba haka nan ba ne? A'a, baka ganewa. Wato shi aljaru wal jurur wal majrur nan, ko dai a ce yu'awwalu, za a yi tawilin shi sai ya koma hali, ko muta'alliqun bi mahfuzufin hal, akwai hali ne wanda yake da alaka da shi, amma don ka gane sai an kace masa hali. To nan shi da an kace hal sai an kace munqadina. To an kace munqadina, ai kaga wanga hali ne, ma'ana sun miƙa wuya daga inqada ne. Al-islam huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid wal inqiyadu lahu bit-ta'a. Munqadina suna masu miƙa wuya. Mun fahimci wannan ko? Au bi aidihim, ko su zo da shi da hannunsu. Kenan shi wanga halin tawilin shi ne da kai. Kenan ya atuna bihi, wato kenan za su zo da shi da hannunsu. La yuwakkiluna, ba za su wakilta wani ba. Kenan ka san idan ana son a nuna wato bajinta ko a nuna abu, sai a ce maka a'a, abu kai ne zaka je ka kawo shi da kanka, ko ba haka nan ba ne? To wannan idan kafiri ne don a nuna musu busu isa ba, wannan ba laifi ba ne. Ina fata an fahimce ni. Amma bai da kyau kaskantar da musulmai. Musulmi bai dace kaskantar da musulmi ba, ko ba haka nan ba ne? Shi musulmi girman musulmi yake yi, ko ba haka ba? Ya kaskantar da kafiri. To amma yanzu sai abin ya juye, shi musulmi sai ya kaskantar da musulmi, ya girmama kafiri. Shi ne kuma yanzu abin da yake faruwa. Da ba don haka ba da ƙasashen musulmi ba mu shiga cikin halin da muke ciki ba. Kuma Allah ya faɗa sifofin waɗanda suke mutanen da za su taimaki addininsa, waɗanda su masu taimakon addinin Allah ne da gaske, su ne waɗanda azillatin alal mu'minin a izzatin alal kafirin. Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna azillatin alal mu'minin a'izzatin alal kafirin. Ko ba haka nan ba ne? To ka gani, amma ina. Sannan idan muka duba haka Allah ya faɗi sifofin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin At-Taura da Injila. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. To amma yanzu ƙasashen musulmai da musulmai, a wato ashidda'u 'alal muslimina na ruhama'u bainahum wa bainal kuffari, kuma a ce a ci nasara, ba a ci nasara komai. Gibi ƙasashen musulmi ka duba gani, kafiri ya zo ya abin da ya ga dama, kuma har musulmin sun fi yarda idan za a buɗe ma'aikata, ga musulmi ɗan ƙasa ga kafiri, a ce to za a ba da aiki wanda za a ba shugaban ma'aikata, sai ka ji musulmi sun ce a ba kafiri ya fi amana. Ko ƙarya nake yi? In an ce a ba baki ba su yadda, amma da an ce a ba kafiri su ce yayi. Da yawan ƙasashen ma'aikatunmu yanzu in dai ana so su tafi sai an ba su ga hannun kafiri. To ina zancen ci gaba? Allah ya kyauta. To ya ce hatta yu'tul jizyata an yadin wahum saghirun, ay adhilla'a, suna kaskantattu, munqaduna, sun miƙa wuya li hukmil islam, zuwa ga hukuncin musulunci. To wannan shi ne abin da wato malam ya kawo ƙarƙashin wannan. Amma abin da za mu ƙara nan, wannan aya da anka ce qatilu umurni ne, to me take nunawa? Mai at-tahrir ya tuwat tanwir da ya kawo bayani ya ce intiqalun min gharad nabdhi ahad ma'a al-mushrikin, nabdhi al-ahd ma'a al-mushrikin, wato kamar an cirata ne daga inda Allah tashi daga bayani kenan, tunda an ce manufa ta warware alƙawali ko watsar da alƙawalin da aka yi da mushrikai, an gane ko, wa ahwalil mu'amalati bainahum wa bainal muslimin, da alaƙar faɗin alaƙoƙin mu'amala tsakanin su da musulmai, ila gharadil mu'amalati bainal muslimin wa ahli kitabi min al-yahudi wan nasara, a tashi zuwa ga kuma nuna yadda za a yi a nuna a mu'amala, an gane ko, tsakanin musulmai da ahlul kitab. Domin Madina, ko mu ce wannan yanki, akwai mushrikai, akwai kiristoci, akwai Yahudawa. To yanzu farkon sura Allah ya yi bayanin yadda za a mu'amala da mushrikai waɗanda suke mushrikan larabawa. Ba sani ko mun fahimce ni ba. Mushrikai waɗanda su ba kiristoci ba ne, ba Ahlul kitabi ba ne. To tun farkon sura haccan ana magana ne kansu. Bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikin, nan mushrikan larabawa ake nuhi. Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna Allah mukhzil kafirin. Duk su ake nuhi.
Ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi, a wannan lokaci mushrikai na Makka ne su ne an ya'muru masajidallah, ana nufin wato masallatai na Allah, masallaci mai alfarma ko. Ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al masjidal haram ba'da amihim hadha. Wanga kamar shi ana magana ne, ko da mun ce ahlul kitab suna iya shiga cikin wani zance, to amma dai su mushrikai na Larabawa su ne ake magana kansu. To yanzu tunda ba su kaɗai ne kafirai ba, kuma ba su kaɗai ne mushrikai ba, to yanzu sai aka tashi aka zo kan bayani kan mushrikai waɗanda suke ahlul kitab. Kenan intiqali ne daga bayani kan mushrikai na Larabawa zuwa ga wani nau'i na mushrikai. Sai an ka ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq min alladhina utul kitab hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Ban sani ko mun fahimta ba. To shine kenan wannan shine alaka, bayani kan mushrikai waɗanda suke ba wato mushrikan Larabawa, yanzu kuma bayani ne kan mushrikai na Ahlul kitabi. Intiqali ne an kai daga wannan salo zuwa ga mi, zuwa ga wannan salo. Mun fahimci wannan? To idan muka duba cikin asbabun nuzul da suke kawowa wannan aya ta qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. A cikin littafin al-Isti'ab fi bayanil asbab, mawsu'a ce ta asbabun nuzul, wadda kuma an tantance su, ana faɗa maka athar kaza sababun nuzulu da'ifi na, wanga ya inganta, wanga bai inganta ba. A ƙarƙashin wannan aya sun kawo asbabun nuzulu guda uku, iya abin da suka kai gare shi. Na farko sun kawo asbabun nuzul daga sahabin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Abu Huraira radiyallahu an. Ina fata an fahimce ni. Da suka kawo wannan asarkin shi ne suke cewa kenan wannan aya tana da alaka ne da waccan aya ta gaba, domin musulmi sun kasance suna jin tsoron wato talauci, an gane ko, sai Allah subhanahu wata'ala ya yi musu alƙawalin cewa za su samu jizya. Wannan asar da an ka kawo daga Abu Huraira wato sun ingantar da shi, ma'ana sanadin shi ingantacce na, sai dai mi, sai dai suna ganin annahu mursal. To an ce mursal tunda daga Abu Huraira ne, wannan ba za a yi ɗauka shi yana da matsala ba, domin mursalus sahabi ai bai da problem, ko ba haka nan ba ne? Kenan wannan ana iya ɗauka shi ya inganta. Akwai asar da aka kawo daga Mujahid, sun ka ce qala nazalat hadhihi hina amara umira Muhammadun sallallahu alaihi wasallam bi ghazwati Tabuk. Wai wannan aya ta sabka lokacin da an ka umurci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gazwa ta Tabuk, inda an ka ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu. To kaga suna nufin wai ashe wannan aya ita ce sanadiyar umurnin yaƙin Tabuk. Wannan ba gaskiya ba ne. Ina fata an fahimce ni. Kafin wannan ayar ta sabka ai akwai zancen yaƙa Ahlul kitabi. Muna fata an fahimce ni. To sannan kuma wannan riwaya da aka yi wata uku, wato daga Ibn Shihab, an gane ko, yake cewa unzilat fil kuffar Quraish wal arab, an sabkar da ayoyi game da kuffar Quraish, kafiran Quraishawa, wal arab da na Larabawa, an gane ko, duk da yake Quraishawa ai suna cikin Larabawa, ina fata an fahimce ni. Atful wato khas ne an kai alal am. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Kenan wanga cikin Larabawa ta sabka. Wa unzila fi ahli alkitabi qatilul ladina la yu'minu billahi wala bil yawmil akhir ila qawlihi hatta yu'tul jizyata, fa kana awwalu man a'ta al jizya ahlu Najran. Ya nuna cewa kenan wanda ya fara ba da jizya shine mutanen Najran, wafd Najran, Larabawa da suke a ƙasar Yaman. To wanga asar sun kace da'ifi na, ina fata an fahimci ni, domin ba sababin nuzulu ba ne kai tsaye, wanga wani bayani ne cewa wannan ta sabka, wannan ta sabka kan wani. To amma me yake nuna wannan? Cewa kuma asarkin da'ifi ne ba shi ke nuna cewa ma'anar ba gaskiya ba ne, domin kowa ya san cewa wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun tana magana ne kan kafiran Larabawa. Sannan kuma kowa ya san qatilul ladina la yu'minu billahi wala bil yawmil akhir tana magana ne kan mi, kan ahlul kitab. Amma cewa wanda ya fara ba da jizya su ne wafdun Najran, shi kuma wanda yana buƙatar dalili. Shi yasa kawai wani lokacin wani malami zai hankalta ma wata ma'ana ce sai ce wannan kan kaza ne, wannan kan kaza ne, wannan kan kaza ne. Ko kuma a'a, wani lokacin ma mu yi hattara, ba suna nufin ayat ta sabka ba don saboda wannan. Wani lokacin suna nufin cewa ma'anar wannan ayar ya shafi wannan hukuncin. Shi yasa sai ka koma cikin asbabun nuzul, cikin littafin usulut tafsir, an gane ko, kaga cewa in sun ka ce asbabun nuzul wani lokaci ga abin da suke nufi da shi. Zan baka littafi guda biyu alal aqall. Na farko Dirasatun fi Usulit Tafsir na ustadu doktor professor na tafsiri Kabir Yunus da yake ƙasar wato Najeriya a Kano kenan. Littafi na biyu akwai At-Tahrir fi Ulumil Qur'an na ustadu doktor Musa'id Tayyar, professor na tafsiri, ina ganin a ƙasar Saudiya yake, a Riyadh in ban manta ba, ko dai a can cikin jami'o'in Saudiya yake, dan ƙasar Saudiya ne in ban manta ba dai, Almuhimmu can nake ganin littattafansa. To don haka dai sai ka san asbabun nuzul, ga yadda ake karatu kansu ta'silan wa tatbiqan, ga ka'idodin da ake bi wajen mu'amala da asbabun nuzul, ga yadda ake gane sababun nuzul ya inganta bai inganta ba, ya inganta amma ana nufin ma'anar shi tana shiga ƙarƙashin aya. Wani lokacin sababun nuzul kawai fassara ce aka kawo, ba ana nufin abin sababun nuzul ba ne. Duka irin wannan sai ka san shi. In ba haka ba sai ka je ka faɗi magana ka samu matsala. Kun ga yanzu wajen alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, an ka ce an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amul fil, ko ba haka nan ba ne? Kuma sai an ka ce sababin nuzul shine lokacin da Abraha ya zo zai ruguza Makka, sai kuma wannan abin ya faru. To lokacin da wannan abin ya faru, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shekara aka haife shi, ba annabin Allah ba ne, ba lokacin da alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil ta sabka ba. To ya za a shi zaman to sababin nuzul? Kun gani? Dole sai ka zama to mi kana da tunani. Akwai wani da ya rubuta masters, ina ganin a ƙasar Sudan, jami'a ta Ummu Omdurman, akan asbabun nuzul, yadda ake tantance su da yake ake mu'amala da su. Ɗalibin ilimi zai iya bincike ya samu irin wannan, ya gane yadda ake mu'amala da asbabun nuzul. Ba komai an ka ɗauka ba ana cewa asbabun nuzul, asbabun nuzul, asbabun nuzul. Kun ga yanzu cikin was-sama'i dhatil buruj wal yawmil maw'ud, ko ba haka ba, wa shahidin wa mashhud, qutila ashabul ukhdud, sai su kawo hadisi na amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam, ko ba haka nan ba ne? Sai aka ce maka to ai wannan hadisin shine yake fassara wannan aya. Ina fata an fahimce ni. Sai a ce maka sababin nuzul. To ina zan sababin nuzul? Shi wanga abu wani Ahlul kitabi na ya faru, shi ko ga aya yanzu na tasabka, to ya za a ce sababin nuzul? Ya zai zama to sababin nuzul nata abinda ya riga ya wuce? No. Sannan kuma abu na biyu, ko da mun ce wannan abin ba in ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ake nuhi da ashabul ukhdud ba su ne waɗanga mutanen, to kawai dai an ga ayar da ma'ana ayar da hadisin suna kamancece da juna aka hada su, tunda ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanga su ne asbabul ukhdud inda aya take magana kansu ba, amma ma'anarsu tana iya shiga ƙarƙashin wannan. To amma rashin tantancewa shi yasa da yawa daga cikin mutane su ce abu kaza kaza ne, idan aka zo tattaunawa da su ko sun gane kuskure ne, shedan ba zai ba ne su karɓa ba. Shi yasa bari zure ma mas'aloli na ilimi baka da hujja ingantatta, kuma ko da dalili ya inganta ka hankalta mu cin cewa abin nan haka yake ko ba haka yake ba. Domin in ka shekara 10 kana faɗa ko 20, in ba Allah ya taimake ka ba ka fi ƙarfin shedan, to baka iya dawowa ka ce shekara 10 kan mas'ala kaza da kai kuskure kake tafiya akan shi. Amma sai ku gani manya-manyan malamai su ce sun tafi akan mas'ala sun dawo kanta kuskure na. Ba ma malamai ma abin nan ko a can kudama magabata ko malamai na mu'asirin ma waɗanda ake ganin sun zamanto manya-manyan malamai, so da yawa zaka ji sun ce sun faɗi mas'ala sun yi shekara da shekaru suna cewa kaza ne, amma abin nan ba haka ba ne. Amma mu ko mutum sai ya ɗauki kan shi wani wanda baya yin kuskure, ƙaramin ɗalibi da kai baka taka kara ka karya baka na ganin kai wani abu ne. Allah kai mu tsari da girman kai. Ina fata an fahimce ni. To almuhimmu dai waɗanga asarkin su ne kenan asbabun nuzul guda biyu aka kawo, guda uku afwan aya take ɗauke da su, guda biyu ba su inganta ba, amma gudan shine na Abu Huraira wanda muke ganin ya inganta, wallahu ta'ala a'lam. To da an kace qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, Imam Suyuti a cikin littafin sa Al-Iklil fi Istinbat at-Tanzil, ina kawo wannan littafi ne saboda ɗaliban ilimi su san yadda ake ciro mas'aloli a cikin Alqur'ani. Wato littafi guda biyu suke da muhimmanci wajen istinbati, kamar nan ga ɗalibin ilimi, don saboda ilimin istinbati ilimi ne mai faɗi. Na farko, in kana son ka san ƙa'idodin istinbati, ka nemi wani littafi Manhajul Istinbat na Fahad bin Mubarak, masters sai da aka rubuta a jami'a ta Malik Saud. An gane ko? Na biyu, wannan sanin ƙa'idodin istinbati. Abu na biyu, sai ka samu wannan littafin Al-Iklil fi Istinbat at-Tanzil, shi ko ya bi Alqur'ani tun daga Bakara hannasi, gwargwadon abin da Allah ya bashi iko na istinbati ya fitar da shi. Kaga wannan zai koya maka. To kaga a nan sai ya ce wa qauluhu ta'ala, inda Allah ya ce an yadin, ya ce akhraja Ibnu Abi Hatim, Ibnu Abi Hatim ya fitar an Qatada daga Qatada, ya ce qala, abin da ake nufi an qahrin, kenan an yadin ma'ana an qahrin, alqahru shine rinjaya, ma'ana ko su ba da shi cilas. Wa an Abi Sinan, an ruwaito daga Abi Sinan fassararsa, qala an qudratin, su ba da shi akan iko. To akan iko mi? Akan iko akan su, ko kuma akan iko a'a wanda daga cikin su yana da ikon ya je yayi aiki, ba wanda yake ya riga ya tsufa ba. Kaga akwai abin nan, amma dai ana ɗauka shi an yadin shine wato akan kudra, akan ƙarfi, domin yad wani lokaci yana nufin mi? Yana nufin ƙarfi, alquwa. Idh ayyatuka bi ruhil qudusi tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla was samaa banaynaha bi aidin wa inna lamusi'un. Nan bi aidin ba ana nufin da hannaye ba, bi quwwatin ake nufi. Kakka ce wajen fasara kace Allah ya ce yayi sama bi aidin da hannaye, a san abin sai a hankali. Wa zahiruhu, zahirinta annaha la tajibu ala mu'sirin, kenan ita jizyar da Allah ce a ba da ta anyadin bata wajaba ba akan talaka.
Domin duk abin da za a yi ba a yin shi ne akan talaka, ko ba haka nan ba ne? In ana zancen kuɗi sai ni sai mai kuɗi. To mu ƙasashen mu na Afirka yanzu duk dokar da za a yi, kuɗi za a kwato amma ga talaka ne. Masu kuɗin suna can kuɗin ka ba su kashe su, kuma su ba a za musu doka. Shi yasa ƙasashen mu suke ta rikicewa. Domin Turai wanda ke da kuɗin shi ake karɓa gare shi a yi aikin. Na fata an fahimce ni. Ita ko Afirka in wanda bai da ɗin ake macewa saboda masu halin su ƙara hali. Shi yasa in talaucin yayi yawa, bakin ciki yayi yawa, sai a ɗauki makamai. Wannan shi yasa aka yi Revolution Française, da talauci yayi ma wato ƴan ƙasa yawa suka je suka yi revolution. Kun fahimce ni? A'a, tsarin ka'idan wanda yake hatta da zakka ta musulunci ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. Masu halin za a karɓa sai a ba talakawa, sai mi sai su rage raɗaɗin talauci. Mu ko yanzu talakan ne za a mace a tsarin bature, ba ina magana kan wani abin nan ba, ƙasashen da ba a ci gaba ba, talakawan ne ake macewa a ƙara wadata mawadata har su sa tsammanin su Allah ne. Shikenan sai kuma mi sai rikici ya tashi, domin da talauci ya ba mutun yawa shikenan fa da shi ganin shi kai ma mutuwa ma ya kamata a mutu, ko ba haka nan ba ne? Wani yaro ake ba da labarin shi da talauci ya sha mishi kai, ya ce kai ni inda na ga kahon nan da ake zancen mala'ika zai busa da an kace wani fiqa fi suri, ko ba haka ba? Yace ni inda na ga kahon nan wallahi da sai na busa shi. Wani tsoho na nan ya kai shekara 80 ya ce yaro bari in faɗa maka wani abu, ni da ana ganin shi da kahin a haifi babanka da na busa shi, da baka zo duniya ba. A to Allah ya kyauta. Don haka yana da kyau mu gyara tsarin mu, mu san abin da muke yi. Yawan tara dukiya da yawan talakawa shi ke sa fitina ta yawa, a samu yan kidnapping, ai ta kashe kashe, a samu barayi, saboda mutane ba su da aiki. In mutane na da aiki ba su tsaya wani abu. Ina fata an fahimce ni, Allah ya kyauta. Wa bihi qala Ibnu Majushun, kenan Ibnu Majushun daga cikin malamai ya ce kenan ana nufin talaka ba a karɓa gare shi, shine ya ce la tajibu ala mu'sirin. Wa an Ibn Uyayna, an karbo daga Ibnu Uyayna qala man min yadihi, da an ka ce an yadi min yadihi, ya zo ya ba da ta hannu da hannu, wala ya ba'athu biha, kar ya turo domin a nuna mai shi kaskantacce ne bai isa ba, ma a ghairihi fastadalla bihi, an gane ko? Agan fastadalla bihi man lam yujiz tawkila muslimin fiha. Kenan daga cikin wannan wanda sai suka ce lalle da an ka ce an yadin bai halatta ba kafiri ya ba musulmi jizya, ya ce in ka zo ka ba shugaban musulmi, an ka ce bai halatta ba saboda an ce an yadin. Wala yadmanuha anhu, kuma musulmi ba zai lamunce mishi bai ce tahi tunda lokaci yayi ni zan basuwa, zan bayar madadinka, ba a yarda ba. Wala an yuhila biha alaihi, kuma ba a yarda ba kafiri yayi yuhila. Ihala babi ne mai rikici cikin fiqhu. In an ce ihala, akwai ihala cikin ilimi, kace adiba cikin littafi kaza ko adiba cikin wuri kaza ko kaza. Akwai ihala ta bashi, shine ina bin ka bashi, an gane ko? Sai wani ya zo zai karɓa kuɗi wajena, sai in ce to yanzu ina bin wani bashi, je wajen shi ka karɓa, shi ake kira ihala. A zo wajen Ahalul kitabi a ce za a karɓi kuɗin jizya, sai ce a ni ma ina biyan musulmi kuɗi, ku je can ku karɓa. Ba a yadda da wannan ba, domin an ce an yadin sai ya ba da ta hannu da hannu. Ina fata an fahimce ni. To wannan shi ne abin da shi malam mai al-Iklil fi istinbat at-tanzil Imam Suyuti ya kawo. Akwai maganganu da dama da malamai suka kawo wajen wato an yadin kinnan, shine wato sun yi mata fassarori daban-daban. An yadin wasu sun ce an kuwatin, shine sai sun ba da ta da ƙarfi ko sun ki ko sun so, domin wato yadda tana zama da ma'anar kuwa. Id ayyatuka bi ruhil qudusi tukallimu nasa fil mahdi wa kahla. Sannan kuma waɗansu malamai suka ce an yadin an qahrin wa dhillin wa tahta dhullin, shi ba da ta an rinjaye shi akan kaskanci. An yadin waɗansu suka ce an watan, an watan da ainun ne da nunun da wawun da ta'un, yana nufin cilas. Koko an yadin sun ka ce wato shine ya ba da ta da hannu ba zai tura wani ba. Duk mun kawo waɗannan maganganu. Ko kuma wanda zai ba da ta ya zo ya iske shugaban musulmi, ko wanda za a ba wannan kuɗin na musulmi ya bashi, shi yana zamne shi musulmi, shi ko yana tsaye, don ya a nuna musu cewa ba su isa ba. An gane ko? Sannan kuma waɗansu sun ka ce an yadin shine ya ba da ta kuɗi na ƙadan, wato cikakken kuɗi, shine malam Bahaushe ce na ƙadan ba ajalan ba. To shi na ƙadan ba ajalan ba duk larabci ne. Naqad shine abin da an ka baka yanzu daga nuqudu ne. La ajalan ba ajalan ba, ba a sanya mishi lokaci ba, kullun yajri li ajalin musamma. To wato waƙila naqdan mutasalliman bil yadi la nasi'atan, la nasi'atan mutasallaman bil yad, ya ba da a karɓa da hannu, la nasi'atan ba jinkiri ba. Waqila wadan sun kace a'a, an i'tirafihim an yadin, an i'tirafihim bi ni'matil muslimina alaihim, sai sun yarda da cewa suna bayarwa, kuma su ce lalle musulmi su yarda da cewa musulmi sun yi musu ƙoƙari. An gane ko? Haythu qabilu minhum al-iwad, da musulmi ba su yaƙe su suka kashe su ba, a'a an taimaka musu ne ma an ka gami an ka karɓi abin nan gare su.
Jizya gare su, domin inda ba a karɓi jizya ba da kashe su za a yi. Kenan ko an taimaka musu, kasu sa tsammanin dan sun ba da kuɗi kamar wani su ƙoƙari suka yi. Walam yaqtuluhum, musulmi ba su kashe su ba. Ina fata an fahimce ni. Wa hum saghirun, waɗansu malamai suka ce nan alwawu wawul hal wal halu, suna cikin halin kaskanci za su ba da ta. Kaga wannan malamai suke cewa sakamakon mallamin da bai yi aiki da ilimin shi ba, sai Allah ya kaskantar da shi duniya, sai Allah ya kaskantar da shi lahira. Ahlul kitabi Allah ya ba su ilimi sun ki aiki da shi, gashi na Allah ya kaskantar da su, lahira kuma su je su iske azaba. Haka don mallamin da duk bai yi aiki da ilimin shi ba, bai mutunta ilimi ba, sai ya kaskanta a duniya, sai ya kaskanta a lahira. Allah kai mu tsari. Yan uwa musulmi, ana duda mini dukkan alamu lokaci ya matso. Alaran makaranta wacce wannan aya mu samu ladar kalmominta, duk da yake wagga aya akwai dan sauran bayani kanta, domin akwai hukumce hukumce na jizya. Idan Allah ya kai mu rai gobe, in Allah ya kai mu rai, insha Allah ta'ala za mu zo mu dan yi bayani akan abin da ya shafi jizya, sai mu dora karatu da izinin Allah.
وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون القول الذين كفروا من قبل.
Babu alif, yudahi'una.
يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.